الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا أبو القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما صاحب الزمان، أرواحنا له فداء. Tun insha Allah, kamar yadda muka saba ranar Laraba mukan yi tafsiri ne, kuma duk da yake dai yau ya haɗu da Ashura, babu laifi da yin tafsiri a zaman makoki ɗinmu, saboda ko ba komi shi zaman makokin tunatar da zukata ne dangane da saƙon wannan addini, kuma duk abin da ya shafi saƙon addinin ya yi daidai a karanta shi a daidai wannan lokaci. To kuma ba saƙon addinin da ya wuce Alƙur'ani, shine tushe. Muna cikin Suratu Fatir, ƙarshen sura ɗin, daga aya 41 za mu tashi. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula, nan za mu tashi insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah yana riƙe sammai da ƙasa kada su goce. An tazula ma'anansa Allah tazula kenan, wato domin kar su goce, kada sammai da ƙasa ɗin su goce, Allah ke riƙe da su. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. In ko abin su goce ne su biyu, wato sammai sai aka sa su a gungu ɗaya, ƙasa kuma a ɗaya ɓangare, saboda haka sai aka yi musu tasniya, aka ce biyu, zalata, su biyu, samawat waje ɗaya, ard waje ɗaya, kaga an sami tasniya. Yawa, to in abin su goce ne, sammai ko ƙasa ɗin, ba mai riƙe su in ba shi ba. Inna huwa kana haliman gafura, shi Allah mai tausayi ne mai yawan gafara. Mai wannan yake nufi? Kun ga Allah ta'ala shi ke riƙe da sama da ƙasa, kuma ya zuba halittunsa, ya zuba mutane a doron ƙasa. Su mutanen nan ya aiko musu da manzo, sun ƙi su bi, ya ce a yi sun ƙi su, ya ce a bari sun ƙi su bari, suna ta tafka barna a doron ƙasa, alhali suna cin ni'imominsa. Ya aje musu ƙasar, ya keta musu ruwa, ya fitar musu da tsiro, ya sauka musu ruwa daga sama, ya samu musu da iska, ya kuma sa sama a matsayin rufi gare su. Ga taurari suna nan suna gani, gashi nan ba wanda ya faɗo, ga duwar watsu a sama, amma san ba su faɗuwa su daki ƙasa. Kuma ita ƙasan kanta ba tana ɗore akan komi ba ne, kamar wani curi ne an wurga shi a sama ya tsaya, ba abin da ya riƙe shi. Kamar yadda kake kallon rana da wata, haka ƙasan da muke zaune take. Yadda kake gani zaka ga dunkulen wata, ka gan shi ya kewaya, ko ka ga dunkulen rana kewaye, haka ma in abin ka tashi ne kai sama kai nisa sosai, kamar wanda suke zuwa wata ɗin nan suna hango wannan ƙasan da muke zaune kamar yadda muke hango watan ne. Su kuma shayayye ne kawai, yana tsaye a sarari, bai tsoro akan wani abu a ƙasa ba, wani abu kuma bai zo ya riƙe shi da sama ba. Kamar yadda misali, kamar wanda fitilar nan da ke gabana, kun gashi nan dunkulalle shaye, amma kun ga sarƙa daga sama ta zo ta riƙe shi. To amma kana ganin taurari, kana ganin wata, kana ganin rana, sai ka ga sarƙa da ta zo daga sama ta riƙe, ko kuma ka ga wani abu daga nan da ya je tokare. To haka nan haka sammai suke a tsore. To Allah na riƙe da wannan. In abin ƙasar nan ta goce ne, musamman wanda dai ya nazarin yadda yanayin ƙasa da taurari, daidai ɗan gwargwadon ilimin ɗan adam ya zuwa yanzu wanda yake karanta a makarantu, zai ga cewa abin al'ajabi ne yadda ainihin ƙasa ke juyawa a kan falakinta ba tare da ta goce ba. In abin ta goce ne, gocewa kaɗan ko komai zai birkice ne. Ba gani akan yi girgizan ƙasa, Dan ƙaramin abu ne girgizan ƙasa in aka yi a wani wuri, amma sai ya zama ya rugurguza garuruwa da birane, kuma mutane gine-gine masu sun rugurguje, kuma mutane birjik su marmace. In mutum ya duba sai ga to menene shi wani asalin girgizan ƙasa ɗin nan? Asalinsa gocewan dutse ne cikin duwatsun da ke ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda kake ganin duwatsu a birbishin ƙasa, irin wa'annan tsaunukan dutse irin su Madarka ce da Kufena, to irin su kamar da kagan su London ne ƙasa, to haka akwai su a ƙarƙashin ƙasa ɗin ma. To irin su ne sukan motsa na ƙasa ɗin, in ɗaya ya motsa sai ya motsa ya gudun ɗan mitoci daga inda yake. To in ya sai ya bar wani wagegen gibi tsakanin inda ya tashi da inda ya koma, sai ya bar tazara, galiban shi baya wuce 'yan mitoci. Bayan an gama girgizar ƙasa sukan bincike su gano abin da suke ce mashi default line, ainihin layin asali na wanda daga nan ne girgizan ƙasan ya samu, sai su ce mita kaza ne. To daga nan sai ya riƙa ɗagowa sama, yana ɓarewa, yana ɓarewa, yana ɓarewa a hankali a hankali. To yayin da ya zo saman ƙasa ɗin sai ƙasan ta motsa, to sai ka gari na rawa. Amma wasu ɓangarorin duniya ba za su ji wannan girgizar ba, wani ɓangare ne kawai kan ji, amma sai ga ta'asan da yi. To yanzu inda ita ƙasan gaba ɗaya za a girgiza ta, ya ga gani ko mene zai halaka? In abin ta goce ne daga hanyar tafiyar ta ko ta sulmi, shikenan komai ya ƙare. Amma haka nan bai faru ba. Har haka zalika kuma ga sanin dan adam na yanzu ya san cewa akwai hatsurra masu yawa da suke fuskantar ƙasa. Wannan na gani a wani channel da suke ce mishi Discovery Science, wanda suke batun cewa lallai dan adam ya san mafita, domin ƙasar nan da yake zaune a ciki ba za su dawoma ba, wai a nemi wani wurin da za a koma. Shi an nuna wasu scientists, wasu professoci suna nuna lallai akwai hatsari na fuskantar inda muke zaune sosai. Suka ce akwai wasu duwatsu sukan nufo ƙasa a gujen gaske, suna kuma gudu mai tsananin sauri. Kowane ɗaya in ya daki ƙasa komai zai wargaje, amma kafin ya zo sai ka ga ya kauce, ko ɗaya bai taɓa dukan ƙasa ɗin ba. To suna tunanin to in wata rana da ka ba ƙasar nan sai ta goce daga inda take, kuma komai zai wargaje, duk kowa zai halaka. Wai shi yasa suke binciken sararin samaniya don a koma wani wuri. Sai ka ce su suka kawo kansu nan. Wannan tsakaniya kawai abin ban dariya ga wanda bai san shari'a ba. To mun ji ka lura da hatsarra da suke duban ƙasa, kuma ka san tabbatar ƙasar nan ba su dawo ba. To amma baka tambayi kanka kai ne ka kawo kanka nan, ya kai ka samu anan? Wasu suna tunanin cewa lalle ran da duk aka sami wani hatsari, wani abu ya jirgin duwatsun nan yadda ki ƙasa, an gama komai, za ta goce daga inda take. Kuma girgizan ƙasa da in ya tsanani kamar da suka zo tsunami ɗin nan da aka taɓa yi, wanda ya ɗauki labarun duniya da aka tafi jin shi farkon makalman, wasu na cewa tsunami, wasu na cewa tsunami, wanda aka yi a Indonesia ɗin nan, sun ce sai da ainihin ƙasa ta ɗan motsa daga inda take tafiya, amma duniya ba su ji ba, wanda suke kan ƙasan ba su sani ba, amma sun ce sai da ta ɗan goce a kan falakin ta kaɗan saboda girgizan ya yi tsanani. To in abin ta girgiza fiye da haka nan ne fa, ta birkice, kafin ka ce kobo komi da ke da rai zai halaka. Amma sai ga mutane suna ta barna, suna ta barna, amma Allah ya ƙyale su, Allah mai haƙuri ne. Wani ɗan ƙaramin misali da zan baku shine jirgin sama da ɗan adam ke hawa akan iska, ko jirgin ruwa. Mun ce muku jirgin sama, jirgin sama da mutum yake hawa, sai ka ga yana kan sama ɗin, sai kuma ya shiga abubuwa, yana saban Allah, ya wasu abubuwa, amma kuma shikenan jirgin ya tafi da shi ya sauka. In Allah ya so ban kaɗo shi fa. Har kuma idan akan ruwa ne, jirgin ruwa, sai ga mutane suna saban Allah, in Allah ya so sai ya nutsar da su. Ya an sha ba da misalin wani a cikin Alkur'ani birjig, ga sunan cewa in sun hau kan jirgi a ruwa sai su kira Allah suna masu tsarkake addini gare shi, ma'ana in sun ga halaka. Amma in sun sauka tudu kuma shi kenan. To shi kanshi ƙasan da muke zaune a nan, yadda kasan jirgin ruwa haka yake, domin ka lura da ƙasa sosai, ruwa ya fi yawa, ƙasa yana tsoro akan, yana kan ruwa ne. To shi kuma ƙasan da ruwan gaba ɗaya yana tsoro akan iska ne, kuma tafiya yake yi. Wato wannan kila in muna faɗin wannan, wani ce kai wannan bai gane wannan maganan ba, sai kila sai mutum ya yi karatu tun sai zai iya gane. Domin cewa in aka ce masa ƙasar da muke zaune gudu yake, kuma babu ma abin da ke gudu Ko jirgin sama baya gudu irin yadda ƙasar da muke kai ke gudu. Gudu yake sosai, amma ba mu jin gudu ne saboda tsananin girman. Yana juyawa ne da ƙarfi a guje kuma, amma ba za ka taɓa ji ba saboda ya cika girma. In mutum yana son ya fahimci wannan, ya hau babban jirgin ruwa kamar wanda ya filin Husainiya ɗin nan. In ka sami jirgin ruwa ya kai Husainiya ɗin nan, san ba za ka san yana tafiya a ruwa ba. Za ka ji kamar kana zaune a gida ne, amma kuma kuna tafiya mai gudu sosai, kuna tafiya kilomita 160 a awa, amma kuma ba ka ji, ko kilomita 200 a awa ba, amma ba ka ji sam. Kana zaune kamar yadda ka je gida. To in aka ce maka to jirgin ruwan nan so miliyoyi, ya za ka ji motsi? In jirgin ruwa babba yana gudu za ka ji, na ina za a ce abin da ya ninka jirgin so miliyoyi, za yaushe za ka ji motsinsa? San ba za ka ji ba. To idan abin ƙasa ta goce ne, to wa zai tare, wa zai kare? Idan abin tauraro ya runtumo ne, a ci a hango shi yana faɗowa, zai faɗo kan ƙasa. Ko da ma ɗan ƙaramin tauraro ne yana son ya faɗo kan wani gari, amma in ya faɗo kan garin zai rufe garin rijim. To in aka hango shi ya sulmu zai faɗo, wa zai tare? Akwai yan su ko sojoji masu harba makamai masu linzami za su harbe shi su tarwatsa shi? Sai su ba a guje. Sai ina za ka je kuma? In ka ga ba ƴan magwada, ai shikenan, sai kiran wailu. To amma Allah bai haka nan ba. Allah bai haka nan ba. Bai runtumo da taurari ba, bai keto sama ba ta faɗo, bai kuma gotar da ƙasa ba. Saboda mene? Innahu kana haliman gafura, saboda tausayinsa da mutane, saboda kuma yana nufin ya yafe zunubansu ne. In kana ma laifi, ana tausaya maka cewa in kana laifi akwai ranar sakamako, in ka je kuma baka da dauriya ga azabar Allah. Saboda haka Allah ta'ala yana saurara maka ko ka tuba ka gyaru. Shi yasa ba a yi komai aka ƙare ba. A ga mantikin wawaye suka riƙa tunanin, to wai inda gaske ne, me yasa Allah ya ƙyale ake abubuwa bai yi komai ba? Mantikin wawaye ke. To an gagare shi ne? An gagare Allah ne? An fi ƙarfinsa ne? To haƙurinsa da kuma gafararsa ga mutane, tausayinsa ga mutane, shi janyo shi kenan su ɗan gajeren lokaci ne, kuma mai yiwuwa su tuba, mai yiwuwa su gyaru, ko ba su gyaru ba dai, mai yiwuwa cikin tsatson a samu wanda za su gyaru. Saboda haka dai za a saurara musu. To kaji dalili ke shine ma'ana Allah yana riƙe sama da ƙasa don kar su goce, sai zama ya kame su. Akwai abubuwa da daman gaske da in Allah ta'ala ya kame ne cikin gajeren lokaci ba mutum, kamar da zai riƙe iska cak, shi kenan, kamar mintoci ne kawai, bayan minti 10 ba mai rai sab, an gama. Amma kuma ya saka muku iska ne, ba zai kafarwa bayan yan kwanaki duk an mace ba, ko zai girgiza ƙasa ko ya bata ta goce daga falakinta ko ta sulmuyo, kamar yadda jirgin sama kan sulmuyo ya fado. Ba ku iya wannan ma shi ma wani misali ne. Kun ga kuna ganin taurari suna tafiya a sama, ba abin da ya riƙe su. To kuna ganin jiragen sama suna tafiya a sama, ba abin da ya riƙe su. Kuna kuma ganin tauraron dan adam. To amma sau nawa kana jin jirgi ya faɗo a shekara ɗaya? Sai ka ji an ce an yi haɗarin jirgin sama sau kaza. Dole a ƙarshen shekara sukan faɗi irin wannan, yau wannan shekarar haɗari, an yi haɗarin jirgin sama sau kaza, jirage sun rurrun tumo. To sau nawa ka ji an ce wani tauraro ya faɗo? Ka taɓa jin an ce wani tauraro ya faɗo? Ba ka ganin taurari su ma suna tafiya a sama kamar jirage ɗin? To yaushe ka taɓa jin an yi haɗari wani ya faɗo? To kaga yin ɗan adam da mashin da sauransu wata yana samun haɗari. To kaga na Allah kuwa baya samun haɗari, baya faɗuwa. Wa ke riƙe su? Wannan dai mutum ya ce ai su haka ɗabi'a ta yi, to lalle bai da hankali. Duk wannan aikin hankali ne.
Don haka ne kana iya cewa jirgin sama ma haka nan kawai yake tashi, ba dan ba iko ne na hankali ba, mutum yake juya shi ko yake sarrafa shi da hankalinsa. To taurarin nan ya nuna cewa wani ne mai hankali ke juya su. Shi ba ka ganin na ɗan adam duk da hankalinsa, amma kuma yana samun haɗari. Ya har haɗa komai, ya ji ya duduba, ya ce komai lafiya lau, sai daga baya lura a shi akwai wani noti da bai ɗauruwa, shi janyo haɗarin, ko akwai wani wuri da akwai wani rami da ba a ciki ba, ko kuma wani wuri da yake yana iya ɓallewa, shi ne ya janyo haɗari. So bayan haɗari akan gano ga dalili, amma duk an yi bincike a lokacin, an yi, ba a gano ba. To me yasa su wannan ba a samun irin wannan haɗurra ɗin? Ya kamata mutum ya tunani wannan yin Allah ne. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ba'd min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Suka rantse iya rantsuwansu, wato duk gayan rantsuwa cewa idan mai gargaɗi ya zo musu za su zamo mafi shiruwa daga ɗayan al'ummu. Wato suna da labarin al'ummun da aka aika musu da annabawa, sai suka ƙi bin annabawa. Kuma yanzu ma sun a lokacin ma suna ganin Yahudu da Nasara, har ma suna cewa dubi Yahudu an ba su littafi amma za su ba su bi, dubi Nasara an ba su littafi amma ba su bi. Mu da mu a cikin mu aka aiko annabi, aka saukar da littafi, da shi littafin za mu bi, da mun fi su shirya. Nan ma kuma a sigan ma ba ma ga Bani Isra'ila da Yahudu da Nasara kawai suke mana, lana kunanna ahada min ihdal umam. Wannan ya nuna Qurayshawa sun kasance suna burin Allah ya aiko annabi, kuma suna da labarin akwai annabi da zai zo ƙarshe a cikinsu, suna ta fatan Allah ya turo shi. In ko har Allah ya turo shi, to za su fi duk al'ummun da suka gabata shirya. Sun ji labarin mutanen Nuhu, sun ƙi imani da Nuhu, an masu ruwan tufana. Sun ji labarin mutanen Ad, sun ƙi imani, an masu guguwa. Sun ji labarin mutanen Salih, sun ƙi imani, an halaka su da walƙiya. Sun ji labarin mutanen Lut, sun ƙi imani, an halaka su da girgizan ƙasa. Sun ji labarin Fir'auna da jama'an, sun ƙi imani, an halaka su a ruwa, da sauransu da sauransu. Sai suna cewa in mu kuwa annabi ya zo a cikin mu, to za mu fi kowa shirya. Suka rantse iya rantsuwansu akan hakan, wato jira kawai annabi suke, annabi ya zo su bi shi. Wannan kafin zuwa annabi haka suke, suna burin a turo annabi a cikin su su shirya. Da aka ce waɗansu ba'adin ƙwarai suka ce nan a cewa ya ce ƙila wa zalika anna quraishan lamma balagahum anna ahlal kitab kazzabu rasulahum qalu la'ana Allahu al-yahuda wan nasara law atana rasulun lanakunanna ahda min ihdal umam. Da suka aka ce annabawa sun zo da shari'a ga Yahudu da Nasara, amma sun ƙi, sai suka la'ance su, suka ce ai da mu ne, suka ce mu kam da a ce manzo ya zo cikin mu, da ma za mu fi su shirya. Kuma a mun zo Sad, akwai abin da ke wannan ma'anan za mu sake karanta wanda ya shafi wannan, yayin da shi annabin ya zo wajen suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. To yayin da annabin ya zo, falamma ja'ahum nadhirun, yana nufin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ma zadahum illa nufura, bai kara masa komai ba sai tserewa, sai suka guje ma suka fintin kyau, wato suka tsere nisanta daga barin gaskiya, wato kin karɓan gaskiya shine nufuri din. Maimakon abin da suke fatan su samu sun samu, sai mene? Sai cika buri. Ko ba suna sa annabi ya zo su imani shi, to gashi ya kamata ce masha Allah, masha Allah, kai mun gode, alhamdulillah, ina annabin yake? A ce alhamdulillah, sai imani, sai biyayya. To sai suka fi kowa tsere ma wannan. To dama wannan abin da ne ta magana akai kenan yan kwanaki, wajen kwanaki 4 ko 5 da ina magana akan wannan maudu'i din na cewa to menene nasu na guje ma annabi?
Alhali kuma da suna jiran annabi, kuma sun gane shi annabi. Ba fa akan ba su gane ba ne. Me ne janyo haka? Gashi nan za a gaya mana a cikin Alkur'ani. Ga amsar nan a gaba. Me yasa suka ƙi? Ga amsa nan: istikbaran fil ardi wa makara sayyi. Istikbaran fil ardi wa makara sayyi shine amsa. Girman kai a ƙasa da munin kulli. Istikbaran fil ardi, girman kai a ƙasa, wa makara sa'i, da munin kulli, mummunan kulli. Lokacin da suke tunanin wannan ɗaukakar, sai kowa yana ganin wannan ɗaukakan da shi zai fi kowa. Ina bijin ba sai na maimaita muku wannan ba, wanda dai suka ji zaman mu na Ashura ɗin nan, na yi magana kusan ranaku 4 a jere akan wannan, akan cewa mai yasa suka ƙi karɓar manzo Allah, cewa su sun gini ne akan nizami na gida-gida, kuma akwai gasa da gaba da ƙawance tsakanin gida-gida. Wani wannan gida na gaba da wannan, ko suna gasa, kai gasa da wannan da wannan, wannan su ciyar su ciyar wannan, kowane suna ganin ɗaukakan sun yi kunnen doki, ko wa'annan sun fi su jarumawa, wannan ma suna da jarumawa, wannan ma suna jaruma, wata na wa'annan su buge, wata na wa'annan su buge, ko kuma wa'annan sun fi garan baki fiye da wa'annan, wata na wa'annan su garan baki ya wuce nasu, ko kuma wa'annan suna da wa'anda suka iya waƙe don suna ji da harshen su, a ce akwai ai kabila kaza, akwai masu hikima a cikin su, sai a ce har suka kai kabila kaza. To idan su wa'annan yakan zama akwai gasa a tsakanin su, kowanne yana son ya fi wani. To kuma wasu kama a wasu kabilun Laraba, ba za mu ce muku Laraba duk gaba ɗayan su ba, Quraish ne hasatan suke da wannan. Su sauran Larabawa suka la'akari da wanda ya fi su har su sallama mashi, kamar yadda labarin yana nan tafi na amul wufud, wasu wafd da suka zo, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Yana nan mun zo wajen da aji bayani. Wasu mutane suka zo ta bayan gida, suka kira manzo Allah da sunansa gatsar, suka ce: "Ya Muhammad, fito ka faɗa mu faɗa." Manzo Allah ya ce: "Ajab." Ya fito. Sun zo ne da suna jin kansu, su suka ce mai hudubansu ya huduba. Sai mai hudubansu ya miƙe, ya dinga tsakiwa, ya ce: "A dama mu an san mu gwaraza muke, ba a fi mu a yaƙi ba, ga mu da garan baki, ga mu da masu hikima, ga mu mun iya waƙe, ga mu kaza kaza, mu ne muka yana ta koɗa." Ya dinga, ya dinga. Sai manzo Allah ya ce a kira wani mai huduba, ya ce: "Tashi amsa musu." Kai wani mai huduba, sai shi kuma ya amsa musu da huduba mai hikima, yana cewa muna cikin bata, Allah ya turo manzo a cikin mu, ya nuna mana shari'a. Ya kan suka ji huduba fes ta fita. Sai suka ce: "Mawaƙin mu miƙe." Shi kuma mawaƙi miƙe, rera waƙa, ya gwarba. Sai manzo Allah ya ce a kira Hassan bin Sabit mawaƙin sa. Yace shi Hassan bin Sabit ba shi a wurin, akan hanya ya ce me suka faɗa, aka ga mishi bakin su baitoci, ya ce ya shirya raddi da irin wazani da kafiya irin nasu, yana zuwa ya rera masu waƙa. Sai suka ce: Inna hadha ar-rajula la mu'ta." Suka ce wannan mutumin an bashi, mai kuduban shi ya fi namu, mai mawaƙin shi ya fi namu. Sai suka yi imani. To kaga wannan ba girman kai ko ba lura ba? Kaga nan ba su girman kai ba, sai suka ce: "A to tun da wannan mun sallam kafi mu a komi, muna tunƙawo mun iya waƙe, mawaƙin kafi namu, muna tunƙawo mun iya magana, mai maganan kafi namu." Suka ce: "Inna hadha rajula la mu'ta." Kai wannan ba shi komi. To su kuwa Qurayshawa fa istikbaran fil ard, wai kowa sai a ce shine yafi kowa, ba sai da wani ya bi su. Sai dai a yi gasa, yau ka buge, gobe a buge ka. Amma a ce wani yayi zara ba za a kama shi rufin kyakkyawa har abada, to ba su taɓa yarda da wannan. Wannan kuma wani a cikin maganar su, ina jin na faɗa abin da ya wadatar da mutane dangane da wannan, tunda kwana 4 kowanne ina samun kusan awa 2 ina magana kan wannan, kan cewa lalle shine dalili. Saboda haka lokacin da aka turo annabi suka ga cewa to wannan ɗaukakan har abada da su samu wannan, wannan ya nuna ya fi su har abada ke. To shikenan suka ce to in ba a yi imani da shi ba, ba kaga ba shikenan ba.
An dan kwafar da wannan ɗaukakan ke a ina, a yaƙe shi, a gama da shi, ya zama addinin bai kafu ba. Ba kaga ɗaukakan bai same shi ba, ballanta na yafi su. Su suna son a ci gaba da gasa ta yadda wannan su kafaɗa da kafaɗa, su yi kunnen doki, in kuma wani ya yi musu zara, su haɗa gwiwa su je su yi maganinsa. Makarar sayi ke, makarar sayi, su ce to fa su wani fa sun fi mu fa ƙarfin mayaka, in fa ba mun haɗa ƙarfi da ƙarfe ba mun yi musu ba, za su fi mu duk, za su yi zara a kanmu. Sai a ce mene abin? A ce a musu taron dangi, sai su haɗu, sai su yi ma wannan ƙabilar taron dangi, sai su dan kwafar da ƙarfin nasu, shikenan. Kamar yadda yanzu ƙarfafan da ake ce ƙarfafan duniya, tun ƙarfafan duniya ke yi, da sun ga wani yana neman ya ɗago, sai kaga suna ta kwakwazo, ba a yadda ya ɗago ba, sai a dan kwafar da shi. Idan ya taso suka ga ba, sai su ce a mishi taron dangi, sai an yi masa, domin suna son ya zama ƙarfin nasu ne, wannan bai fi wannan ba. Da zaran wani ya fi wani, to saura su gangami a kansa. Shine makarar tsayi, ba wani abu. Mummunan kulli a tattara a ga me za a yi a bargaza wannan, to shi ne kawai, ba wani abu. Wajen ne wannan ɗaukakar ga Muhammadu dan Abdullahi, ba su ba. Awan zila alaihi zikru min bainina, su ga su manya, min bainina. Da sannu mun zo surar da Sa'ad, tafsiri ya Sa'ad din ta kusa, mun kusa zuwa kan zaka ga wannan a sarari suka nuna kawai ba wani abu ne illa sun fahimci gaskiya ne abinda wannan manzon ya zo da shi, amma kuma imanin su da shi ya nuna ya ɗaukaka birbishin su har abada, kuma kabilansa ta fi kabilansu har abada. To wannan ku ba su ko in ko haka ne, ba za su taɓa yarda ba har abada. Ka ji dalili. To makarar sayi aka ana ta kulle kulle ya za a yi a tabbatar da cewa addinin annabin nan bai kai bai ga hasken rana ba, a rusa shi tun kafin gari ya waye, tun yana jariri ana ta kulle kulle. In an yi kulle kulle sai a yi nasara. Tambaya, duk lokacin da kai kulle sai ka yi nasara? Duk lokacin da ka haƙa ramin mugunta duk wani ya faɗa, sai wani ya faɗa kai masa dariya, wata rana wa zai faɗa? Wala yahiqu makru sayyi'i illa bi ahli. Wala yahiqu makru sayyi'i sayyi'u kai makru sayyi'u illa bi ahli. Shi ko mummunan kulli, makru sayyi'u, shi ko mummunan kulli la yahiqu illa bi ahli, baya rutsawa da kowa sai masu shi wanda suka kulla. Yahiqu yana iya ɗaukan yahiqu ko yanzulu, wato baya sauka ga kowa sai wanda ya kulla shi. Shi mummunan kulli baya rutsawa da kowa sai wanda ya kulla shi. Duk lokacin da mai mummunan kulli ya kulla kulli, to ƙarshen ta kullin zai dawo kansa ko ya sauka masa. Shine da yahiqu yana iya zama yanzulu, duk ɗaya ne, ko ya hiɗu ko yanzu duk ɗaya ne, ko ya sauka kan shi ko ya rotsa da shi, duk abu ɗaya ne, ma'ana zai koma gare shi. A nan wajen batun makaru sai nan nan yana cewa ai man salla sayfal bagai qutila bi. Wannan hadisi ne, ba faɗin amirul mu'minin ne a cikin Nahjul Balaga. Man salla sayfal bagai qutila bi, wanda ya zaro takobin shishigi da shi za a kashe shi. A cikin Bible, he who judge by sword with sword shall he be judged. A Bible, wanda duk yi hukunci da takobi da takobi za a hukunta shi. Yawa, in ka ga mutum ya zaro takobi na shishigi yana son ya kashe wani, to ƙarshen sa wa yake kashewa? Kansa. Na'am, yana ita iya kashe wancan da yake kashewa, yake son ya kashe, tana iya ya kashe shi, amma ba ya nufi shi kenan ba. Sai kuma ƙarshen ta sai ka ga ya komo gare shi. Wala yahiqu makru sayyi illa bi ahli. Kuma yana cewa man hafara kufratan li akhihi wa qa'a fiha. Wannan ya kama da maganan karin maganan Hausa da suke cewa ramin mugunta gina shi gajere, wataƙila kai za ka faɗa. Wato in har za ka haƙa ramin mugunta, to kar ka haƙa da zurfi sosai, Domin mai yiwa ba wanda ka haƙa ma zai faɗa, mai yiwa kai ne. Sukan kuma ce munafuncin dore kan ci bashi ga su da irin wa'annan abubuwa wanda kimanin kamar karin maga wa man hafara hafratan li akhihi, wanda ya haƙa ma dan uwansa haƙi, wa qafi shi zai faɗa, ba dan uwan nasa ba. Na'am, tana iya wa dan uwan nasa ya faɗa, amma shi ma zai ga jaza'i, ma'ana kenan. Yawa, wal haqiqatu tabi'a min al haqqi wal waqi la tamut. Wannan haƙiƙa ce wanda ta zaunanna ta ba ta mutuwa, tana nan tabbataccen abu ne. Wa inna ma tamutu a khurafat wal akazib. Yawa, haƙiƙa wanda gaskiya in abu da gaske ne to tabbas tabbas ne, amma kirkire kirkire da ƙarye ƙarye su suke mutuwa. Wanda za nasara subhanahu abdahu Muhammadan wa azhara dinahu ala shirki kulli. Don haka ne Allah ya taimaki, Allah subhanahu wataala ya taimaki bawansa Muhammad ya kuma ɗaukaka addininsa, saboda addininsa gaskiya ne. Don ka yi kulle kulle sai ka ga bayan abin, bayan abin sai kai nasara ba. Ƙarshen ta sai kai kulle kulle sai kai ka ko ya koma kai ne ka kulle kullen ya koma kanka, ka wargaza kanka, shi kuma addinin ya tabbata. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. To me suke jira? Sai sunnan na farko. Sunnan na farko me ya sami na farko? Waɗanda aka aika ma annabi suka ƙi imani, suka ta kulle kullen su kashe annabi, su baje addinin. Me ya faru da su? Ku karanta tarihi. Lokacin da aka turo annabi Nuhu, mutane suka imani shi, suka yi ta kulle kulle na sai sun ga bayan da awansu sun kashe shi. To sai yaya? Sai yaya? Sai suka kashe Nuhu, suka wargaza addini, suka ci gaba da bautan Yagusa da Ya'uka da Nasara da Wud, bautan Wud da Ya'uka da Yagusa da Nasara suka ci gaba. Aka kashe Nuhu, aka wargaza addinin shi, aka manta Nuhu. Yanzu ya ko yanzu a tarihi yanzu ambatan wane ne yanzu? Ambatan Nuhu ko wanda suka faɗa da shi? Ka ma san wanda suka faɗa da Nuhu? Ka san manya manyan da ta lokacin ko sunan su kaji? Kaji wani sunan wani babban dattijo lokacin annabi Nuhu wanda yake duk ko miti an tambaye shi? Kaji ka san sunan shugaban ƙasar su a lokacin? Ko sunan shi ma babu. Kuma ka ina ne fulotin gidansa yake? Ina hamshakin fadan? Ina waɗannan da suka ja da Nuhu? Ba su, kamar ba a yi su ba. Ƙarshe aka yi duba mai halaka su. Na wanda suka ja da sauran annaba, mutane suka ja da Ibrahim, sai ya ina Namarudu, ina wazirinsa? Sai suka kawar da addinin Ibrahim, sai addinin Ibrahim ya wanzu, ambatan Ibrahim ya wanzu, su ko aka manta da su. In ma za a tura sai a tsine musu. Ina Fir'auna da rundunansa da wazirinsa Hamana da suka ja da Musa? Ina mulkin Fir'auna? Ina Fir'auna? Ina ambatonsa? Sai dai a tura da shi a tsine masa. To ina wanda suka ja da sauran annabawa ɗaya bayan ɗaya, duk ina suke? To shine fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Me suke jira? Sai sunna na farko, irin abin da ya same wanda ya wuce shi ma ya same su, su ma a rabke su ma ambaton su a manta da shi, kuma addinin annabi ya tabbata. Haka nan ya faru ko kuwa lokacin da ake saukar da wannan alƙur'anin ya faru? Yanzu da muke karanta alƙur'ani, me muka gani? Me muka gani ya faru? Dattawan Quraysh addinin su ya wanzu, gidajen nan nasu da kabilancin nasu sun tafi aka nan, tsarin karɓa karɓa da geopolitical zone sai ya dawwama. A ɗauko president nan, a ɗauko vice president a nan, shugaban senate a nan, nan ana a yi balance, kada wani ɓangare ya fi wani. Shine tsarin Quraysh. To sai ya wanzu, sai Qurayshancin ya wanzu, sai Darun Nadwa ta dawwama. Ukhra sai suka dawwama. Haka ina suke? Ina Abu Jahal, ina Abu Lahab, ina Walid bin Mughira, ina Abu Sufyan, ina wa, ina suke? Ina kuma da'awansu? Wala yahiqul makru sayyu illa bi ahli. Sunnatul awwalin sun riga sun, me suke jira? Sunnatul awwalin, sunnatul awwalin ko ya same su. To walan tajida li sunnatillahi Falan tajida li sunnatillahi tabdila, baka samun musaya ga sunnar Allah. Wato haka Allah ya saba yin abin shi, kuma ba ya musanya sunna din. A ce maimakon mutane sun ki imani, sai a ce to sun fi ƙarfin annabi, su halaka shi, su abin da suke akai ya wanzu, a gama da addinin a huta. Sai ya taɓa faruwa? Bai taɓa faruwa ba. Sunnan Allah shine addinin sai ke tabbatarwa, ya kawar da wanda suka yi gaba da waɗanda ya aiko. To kuma babu sake a wannan sunna. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, baka kuma samun musanya, canzawa. Domin tabdil, badali, badali abin da yake nufi musaya, a madadin wannan a sa wannan, a ɗauke wannan, aje wannan, shine badali. Tahwil kuma canji, shi akan kansa yana nan ba wannan ba, amma ya sake kamannu, ya juya. To a sunnan Allah babu ɗaya daga cikin biyun. Wato ba a ɗauke sunnan a zo da wani abu daban saɓanin sunnan, kuma ita kanta sunnan ba ta sakewa. Ko a ce da can takan yi ƙarfi amma yanzu ta ki sako-sako, kaga ita ce dai sunna, amma da can tana da ƙarfi amma ta yi sako-sako ko? To tahwil kenan. Tabdil kuwa gaba ɗaya an canza sunna. Waɗansu mutane sun zo sun fi ƙarfin manzon su, sun rugurguza addinin, sun baje, sun ci gaba da kafircin su, sai an gama. Tabdil kenan. Tahwil kuma to wannan annabin kuma dai shikenan sako-sako, to an yi compromise, an ɗauko rabin addinin, an ɗauko rabin al'adan gargajiya, an yamutsa, Allah ya ƙyale. Tahwil kenan. To babu ko ɗaya. Sunnar Allah ne ya katsa ƙarshen azzalumai, ya tabbatar da addininsa, haka ya saba yi, ba sake. To in wannan suke jira, to su jira ma'ana, sai su jira. So ko haka nan sunnan ko ta zo musu, mu da muke gani. To wanda yake ba su ɗaukan darasi, bayan annabin nan ya al'amarinsa ya tabbata, an ga ƙarshen su. To kuma sai da suka ga dai addinin ya riga ya fi ƙarfin su, sai suka gaban nana ba su bar gaban ba, sai suka yi likimo, suka ce to yanzu baya da za mu yi, ya riga ya ci mu da yaƙi. Sai suka yi imani rahaban wa ragaba, kamar yadda faɗin annabi mu'min wasiƙan da ya rubuta Muawiya, ya ce sai kuka yi imani rahaban wa ragaba. Mun shi Muawiya bayan da aka ci Maka ya gudu, babansa Abu Sufyan ya yi saranda, shine jagoran Quraysh a faɗa da Annabi, da Hind matarsa wadda ta tsaga ƙirjin Hamza, ta gatsa hanta. To ya ga uwar bari an fi ƙarfinsa, to dole ya ce ya yi imani, saboda in bai imani ba ga takobi. Kamar ranar fito Makka, lokacin da aka zo da Abu Sufyan rumfar manzo Allah kafin su shiga gari, ya je yana leƙe akan tsauni, sai Harisawa suka kamo shi, sai suka kai shi rumfan Annabi da daddare. Sai manzo Allah ce, Abu Sufyan, har yanzu baka san cewa babu ubangiji sai Allah ba? Sai Abu Sufyan ce, to in ma da shi da ya tsina naman wani abu. Wato da akwai ubangiji ai da ya tsina na mashi wani, da akwai ubangiji ba Allah ba da ya tsina na mashi wani abu, saboda yayi bautan Hubal din, yayi bautan Hubal din. Da aka je Uhud, taken su shine "A'il Hubal, a'il Hubal", wai Hubal ya ɗaukaka. Mai wannan suna cewa Allahu akbar, wa'annan suna cewa "A'il Hubal, Hubal ya ɗaukaka. To sai yanzu gashi an muzanta Hubal kenan. Ga manzo Allah ya zo da runduna wanda ba su iya yakanta ba. Shine ya ce to kai har yanzu baka san cewa babu wani ubangiji sai Allah ba? Sai ce inda da shi ai da ya tsina naman wani abu, ma'ana babu shi ke, yanzu ya san babu. To sai manzo Allah ce masa, to har yanzu baka san ni manzo Allah ne ba? Sai ce wannan ne fa, har yanzu akwai zuciyata, a cikin zuciyata akwai wani abu. Sai Abbas ya ce masa, kai canka, maza ka imani kafin a sare maka waya. Sai ce to shikenan, haka din ne, to haka din ne, kai manzo Allah din ne. Sannan ya kwana nan, da safe aka ce to ya shiga gari.
Ya je sanar da su, suka tattaru su wajen su suka menene aka me ya ce Muhammadu ne ya zo da rundunar, ba za a yi tunkaranta ba, ba za a yi tunkaranta. Ya zo da runduna ta fi ƙarfin mu, kar wani ya salwantar da ransa ya ce zai yaƙe su, ba zai yi a yaƙe su ba. Sai na ce to mene abin yana ci, sai ya fara wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Sai inda ta ce to tar da wannan ƙato a matsayin shugaba, ku kashe shi, ku kashe wannan ƙato. Sai ce kada wannan abin da wannan matan take faɗi ya roɗe ku, ba za ku iya yaƙansa ba, ya zo da rundunar da ta riga ta fi ƙarfin ku. To suka ce kai ce gidanka mai zai mana ba an ko da manzo Allah ya ce a ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, ai ma wanda ya shiga gidan kowa ma ya tsira, ko an ce kowa yana gidansa ma ya tsira in bai fito ba. Shi da Abu Sufyan ya sanya faɗi nasa ne kawai. Abin nufi an faɗi wayansu wurare da aka fi sani wanda suna da sauƙi ka sani, in kana guji in baka shiga gidanka ba ka ga gidan Abu Sufyan ka shiga, dama yana cikin gidajen da in an shiga an aminta. Wanda kuma ya zauna a Kaaba ya tsira, amma banda mutum takwas wanda manzo Allah ce ko a labulan Kaaba aka same su a kashe su nan take. To shi kenan sai ga annabi ya zo ya nasara kansu. Saboda haka sai suka fito sun tsammaci zai fille musu wuya ne. Sun ɗora hannuwansu a ƙiyoyinsu, yace mu kuke tsammani zan yi da ku? Suka ce ai mun san kai mai zumunci ne. Yace to ku tafi an sake ku, izhabu fa antum tulaqa. To shi ko Muawiya ya gudu ne ya bar gari. In ya je mafaka nan sai a ce addinin annabi ya je nan sai ya gudu, in ya je nan sai a ce addinin annabi ya je nan sai ya gudu. Ya rubuto ma ubansa takarda ya zazzage shi, ya ce ka tozarta mu, ka ba mu kunya, yanzu kai ne zaka imani da Muhammad? Duk mene amfanin yaƙoƙin da kai duk ka zo kai mishi tsaron da a ƙarshe ka tozarta gidanmu, ka ci mutuncinmu, uban banza uban wofi. To shi kenan sai kafin manzo Allah ya rasu ya bar duniya da wata 8, Muawiya ya ga ba inda duk inda ya je a duniyan nan addinin Muhammadu zashi, sai ya laɓaɓo ya nemi jiwarin waɗansu aka yi wajen annabi. Aka kai shi wajen annabi aka ce gashi ya tuba, ya ce to shi kenan a ƙyale shi. Wata 8 kafin manzo Allah ya bar duniya. Amma yau suka ce mana wannan mutumin wai har wai yana rubuta wahayi, abin dariya, abin dariya, wai yana rubuta wahayi, wahayin gidan ubanwa Muawiya zai rubuta. To kuma wannan gaban ciki na nan shine ɗansa ya yi abin da ya aikata ranar Ashura, ya ce laita ashahi bi Badrin shahidu jaz'al wannan sunan kabilar nan na Hazaraj, ya jaz'al Hazaraj mun waqa al-asar la asallu la ahlu wa stahallu fariha wa qalu ya Yazidu la tashak. Ya yi ramuwan ganyen abin da aka yi musu. Yace lastu min hindaki illam anta min bani Ahmad ma kana fa'al. Ya rama duk abin da Muhammad ya yi wa arama akan yayansa, an gama. To makaru sai yana ganin kaman ya koma, yace la'ibat Banu Hashim bil mulki fala wahayun ja'a wala khabarun nazar, fala khabarun ja'a wala wahayun nazar. La'ibat Banu Hashim bil mulk, Banu Hashim sun wasa da mulki ne kawai, sun yi wasa, sun ɗauka za su iya fitowa ta hanyar addini su mallaki duniya, sun yi wasa, ba zai yi ba. Fala khabarun ja'a, ba wani labarin da ya zo daga sama, wala wahayun nazar, ba wani wahayin da ya sauka. In ji Yazidu. Ya kashe Husaini, ya kashe gidan annabi. Yanzu Banu Hashim sun wasa da mulki, sun ɗauka za su fito da sun yi kaɗan. Mulkin duniya yanzu ya komo gidan Yazidu ya ƙare. Kun san abin nan tarihi ya ƙare, ba wanda zai ga maka kabarin Yazidu saboda bai da kabari. Ta yadda ya karata bayan abin da ya aika da aikata cikin shekara 3 na mulkinsa. Shekaran farko ya kashe Husaini da 'ya'yan gidan manzo Allah kakaka.
Ya ce bayi aka yi kurai. Shekara ta biyu ya halatta Madina, ya ce sojojinsa ya halatta musu Madina. Suka je suka kashe duk wani sahabi ansar ko ɗansa, duk ansar gaba ɗaya yanka su aka yi da 'ya'yansu a garin Madina. Sannan kuma aka halatta garin, matan garin aka yi ta saɗe da su. Sai da wannan shekara an haifi 'ya'yan shegu guda 1000. Karanta tarihi na tarihi. Suka yi ramuwan gayya domin sun tsaya ansar sun su ba don sun taimaki annabi ba da addinin mai kawo shi suka rama a kansu. Ka shiga kan kabarin manzo Allah ka ɗaura doki ya mishi kashi da fitsari. Musa bin Uqba ya hau kan mumbarin annabi ya ci abinci ya wanke hannu. Ya hau yi zage-zage da sunan huɗu ba ya ce duk a kawo mishi duk wani sahabi ya yanka aka kuma aka kuma kai. Sannan ce to sojoji ga mata nan sun halatta muku. Shekara ta uku ya rubuta Ka'aba, jefe ta da majejewa, aka wargaza ta duk bangayen gaba ɗaya aka wargaza. Sannan kuma ya hau doki ya ce to wai suna cewa wai Ka'aba tana da tsarki, sai ce zai je ya hau shagi ya gatsiya. To akan hanya ne suna ta suka kawo dabaruka da wanda a ce wai Allah ya jefa mashi ciwon jiki, masaukiya za ta jan ya ta ihu ya mutu. Amma ƙashin gaskiyar magana shine Yazid suna cikin tafiya sai hango barewa kyakkyawa, kawai sai ya bi ta wai zai farauta, sai ta zuba a guje, sai ya shiga binta yana ta gudu yana ta gudu. Su sarkin dogarai da sarkin zagi da waziri da madaki suna ganin sarki ya ɓace, ba su sake ganin shi, yana ta bin barewa. To sannan suka shiga neman sa, ina a shi abin shi ba aka bi shi ana san ba ya ɓace da gani. Wallahu alam ina Allah ya nufa da shi. Shi dai bai ankara ba, kawai sai dai gashi a cikin hamada, ba gida gaba ba gida baya, ba itatuwa ba ruwa. Sannan sai ya nemi barewa ya rasa. Sannan ya shiga tafiya yana neman ina ne zai sami ruwa ya sha, ya galabaita. Yana tafiya akan doki biya galabaita. To sai ya ga wata rumfa a dokan daji a cikin hamada, sai ya je rumfan ya duba, sai ga wani tsoho, sai ga randa a kusa. Daga bayan randan ana iya ganin tsima, ga alama ruwa mai sanyi a cikin wannan. Sai ya ce mishi ya bashi ruwa ya sha. Sai mutumin ya dubi tolo ruwansa ya shuru, ya ce kaki ni wannan iyakan ruwa nake nan ba zan baka. Sai ce ka san ni ne wane kuwa? Ya ce kai ne wane? Ya ce ni ne amirul mu'minin ne Yazid ibn Muawiya. Ya ce wanda ya kashe Husaini, la'anatullahi alayka, la'anatullahi alayka. Sai ya daga gora zai mangara mishi. Shi doki da ya ga ya daga gora sai ya ɗauka shi za buga, sai ya zabura ya zullu ya danna a guje. Da Yazidu ya dunga sukuwa ya dunga sukuwa har Yazidu ya faɗo akan doki, kafansa ya makale a jikin likafa, doki kuma ɗaya ya dunga dannawa a guje. Kan Yazidu ya ta gungur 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 har ya tsungule ya guntsule ya tafi, hannun ya guntsule, kafan ya guntsule, duk suka guji guji guji. Sai can su dogarai ana ta neman ina sarkin musulmi, sai aka tsinci doki yana haki, duk jikinsa jini. Sai aka ga ɗan guntun kyalle da jini a jiki, ga alama ga wani guntun kyallen nan mai launi algashi yana sheƙi raguwar rigar Yazidu, kuma ga duk jini a jikin doki. Suka shafa ko tsoka ɗaya ba su tsinta ba, rabon kura ne in dare yayi. Don suka shi kenan aka tafi. Wala yahiqul makru sayu illa bi ahli. Kuma ba a shekara ba bayan waƙen kashe Imam Hussein, sai duk face duk wanda ya kisan nan, wanda ya musharaka a kashin Imam Hussein, bai shekara bata dawo ba sai ba shi da rai. Na ƙarshen su wanda aka ce ya zo gefen Furata cikin dare, sai hango wuta Wasu mutane kai suna tafiya su biyu, sai suka hango wuta, sai suka je suka samu wani mutum ya ɗan hasa wutansa, kila yana ɗan dafa abinci. Suka gaishe shi, ya amsa, suka sauka nan wurin. Sai suna ta tunanin, daidai nan ne aka kashe Husaini bara, yanzu duk wanda suka kashe Husaini nan yanzu kaga ba ko ɗaya, duk sun mutu, duk sun mutu, kaga jaza'i, in ji wa'annan mutum biyu din. Sai shi wannan mutumin da suka samu ya ce, a wannan ƙarya ne. Ya ce, kun ganni nan, in ji shi, ina cikin wanda suka kashe Husaini, kuma gane da raina. To suna nan tare da wannan mutum, sai yana ɗan gasa abin da yake gasawa, sai wuta ta kama rigansa, sai kakkaɓe kakkaɓe, wuta tana ta mamaye jikinsa, yana kakkaɓewa, sai ya birgima a ƙasa, duk da haka wutan tana ci. To gefen Furat ne, sai ya tsunduma ya danna a guje, sai ya je faɗa ruwan Furat. Sai wutan ta bi shi, sai ta tsaya akan ruwa din. In ya nutse tana tsaye, in ya fito sai ta kama shi, in ya sake nutsewa sai haka nan, tsakanin ya fito ta kama shi, ya danna ruwa ya tsakanin haka nan ya mutu. To shine na ƙarshe. To wace maka in ka yi aiki irin in ka aika aika shikenan sai ka wuce da shi? Wa ka taba ganin ya taba yin aika aika ya wuce da shi? Wala yahiqul makaru sayu illa bi ahli. Na'am, zaka yi kisa kamar yadda Yazid yayi, amma ba shikenan ba. An ce maka shikenan ko a duniya ka sai zama yaya ne, ballantana kun ba iyakanta kenan ba, akwai kuma lahira. Ina kulle kullen nasu, sunnatul awwalina kenan. Wannan kuma yana gudana har yanzu. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Babu tabdil, babu tahwil, babu musanya, babu canji, babu sake. Wato ita ba za a ɗauko wani da maimakon sunna aji ba, sunnan nan ita ce, ita kuma sunnan ba za ta sauya ba, ta canza, ta zo ita a ƙashin kanta. Ka san abu ana iya canza shi ko kuma shi ya canza da ƙashin kansa. To duka biyun a sunnan Allah babu. Sunnan Allah daram tana nan. Ka karanta tarihi tun daga farkon tarihi, ko tatsuniya ake, ko tatsuniya ake, aka ce gata nan gata nan ku, sai ka ji cewa wanda ya abin kirki ya sami kyakkyawan sakamako, wanda ya mummunan aiki ya ga mummunan sakamako, kafin a ce kurungus, ko ba haka ba ne? Na akwai na ci gaban wannan magana, mai sharhi nan ya kawo magana dangane da wannan, daga dai inda ya kawo yana batun rududul fi'il, ba a samun fi'il ba tare da rududul fi'il ba. Yace don wannan sunnan Allah din da ake faɗi, sai ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa kanu ashadda minhum quwwa wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Ba su tafiya ba a ƙasa su ga yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su ya kasance, kuma sun fi su ƙarfi. Yawa, sun fi su a tafiyar da suke, tafiye-tafiye da suke a ƙasa. Na'am, ko baka tafiya ba yanzu zaka ji tarihi, kamar yadda nake faɗi kuma a wasu lokacin, yanzu zamanin mu na talabishin, in kana zaune zaka ga ana nuna documentary game da al'umman baya da asar inda suka bari. Yanzu haka ana iya nuna maka inda aka halaka mutanen Samud, zaka ga gine-ginen nasu ko da baka je wurin ba. Zaka ga inda aka halaka mutanen Saba. Yanzu ma da intanet, in ma abin ka buga ne, zaka ga wayannan, zaka ga hotuna an sassa. Saboda haka in kai sai a fil ardi yafi ka je ka gani da idanunka. Amma in ma baka yi ba ma, wanda ba ko da kai sai arba fil ardi ba za ka je ko ina ba, wanda baka je ba ma, wanda suka je suka ɗauko hotuna sai su sa, sai ka ga abu guraben abin da suka bari. To shi ne Allah ta'ala ke cewa ba su tafi a ƙasa ba su ga ya ƙarshen wanda suka yi kafin suka kasance. To amma kuma sun fi su ƙarfi. Su wayancan al'ummun ƙarfafa ne, kamar Adu suna da ƙarfi. Mutane suna cewa ƙarfin jiki ne, ba ƙarfin gangan jiki ba ne, ƙarfin mulki ne, ƙarfin daula ne. Ma'ana suna da al'umma mai yawan mutane da yawan arziki da yawan sojoji, mulkin su daram. Yawa, in suka yi faɗa da wata ƙasa sai su murƙushe ta, shine ƙarfin. Ba yana nufin wai manya-manya ne a jiki ba, kamar yadda yanzu akwai al'ummu da ake cewa suna da ƙarfi, kamar ana cewa Amerika tana da ƙarfi, amma in ka ga ba Amerika, in ɗan Afirka guda ɗaya in zai dambe da 'yan Amerika, sai ya ce a kawo guda biyar, don guda uku ba su sai shi dambe ba. Ɗan Afirka ɗaya zai manga da Amerikawa biyar, amma in ka ga yadda suke huci, suna hura hanci, suna hura hanci, wasu suke da duniya.
Suna barazana duk wanda bai musu biyayya ba za su wurga mushi wuta ta sama. To shi ne ƙarfin Adu kenan, irin ƙarfin America ne, ba ƙarfin jiki ne ba. To su wa'annan al'umman da suka wuce sun fi Makka, sun fi Quraysh ƙarfi, kuma duk da haka kaga ya ta su ta kasance yayin da suka karaita manzanninsu. Wa kanu ashadda minhum quwwa wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wal ard. Kuma Allah ba zai yi wani abu ya gagare shi a sama ko ƙasa ba. Yanzu duk mutum yana da ƙarfi sai ya fi ƙarfin Allah, a ce kai wani ƙarfi ke da shi, ko Allah ba zai iya da shi ba. Akwai to wani me ya gagara Allah a sama ko ƙasa? Ko kaga ai al'umma Allah ya ƙyale ta ba ta fi ƙarfin shi ba ne, kamar da muka karanta baya, yana iya gotar da sama, shi ke riƙe ta kada ta goce, amma in abin ta goce ne ba wanda zai riƙe ta ba shi ba. Amma kuma sai karkar ayan da cewa innahu kana haliman gafura, da ba don tausayinsa da kuma fatan a gyaru ya yafe ba, da ba zai saurara ma kowa ba. Kamar ayan ƙarshe na wannan sunan ta nan tafi za su makanan dinne ta ake saurara mutane. To Allah ba abin da ya gagare shi, innahu kana aliman qadira, shi ya san komai kuma yana da iko kan komai. Saboda haka wannan nuna ƙarfi da azzalumai ke yi da ƙin da taurin kai da duk bin gaskiya da barna da suke yi, ba yana nufin sun bi ƙarfin kowa ba ne, dun ba su gagari Allah ba. Su wannan shi mantikin wawaye sukan ce to ai ma wasu ma saboda wauta, saboda dalilin wannan sukan ce su ba su ma yarda da Allah ba. Sukan ce to inda akwai shi me yasa ya ƙyale ana azalunci bai ce komai ba? To yana ya ce maka nan ne za a zauna a dawama, nan gidan gwaji ne, yana gwada ku ne. Shi yasa na'am ana zaluntar mutane wanda ba su ji ba su gani ba, a ƙwace dukiyoyinsu, a tursasa su, amma su shekar da jininsu, kuma sai ka ga shi kenan. Amma ko tarihi ka karanta ka gani waɗanda suke zalunci kaka ga sun wuce da shi ne, ƙarshe na zuwa a duniyance, to kuma akwai lahira. To ai Allah yana sanar da abin da suke aikatawa, kuma shi mai iko ne kan komi. Akwai na ga inda yake kawo batun rududul fi'il, ban ga wurin ba yanzu, a nan a cikin wannan littafin ne yana cewa kowane abu, kowane fi'il akwai raddul fi'il, saboda ka kar mutum ya ɗauka zai aiki ya wuce da shi, domin bisa ƙa'ida na ɗabi'a da tarihi ya nuna cewa duk lokacin da aka sami action za a sami reaction. Duk lokacin da aka sami action za a sami reaction. Wato idan kai tunanin za ka yi wani abu, kai tunanin rufa kashin mai zai biyo bayan abin da kai, domin ba a taɓa yin a fi'il ba tare da an samu raddin fi'il ba. Lalle ban ga wurin ba, amma dai ana son a cikin wannan ya kawo batun rududul fi'il. Ya kawo rududul fi'il, wato lokacin da kai aiki kar ka ɗauka ai sai ka wuce da aikin naka. Akwai raddul fi'il, aikin da kai zai janyo maka. Yawwa, gashi ne yana ce awalam yasiru, haka ne, awalam yasiru fil ardi kine a nan ya ce ainihin awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul aqiba da ya ce ne sai tsaya na aqibatul ladina min qablihim. Shi wannan wurin ne, wannan ayan da muke karantawa ne ya kawo batun rududul fi'il, ya ce to aqiban masu bagayi da bagi, sai ya ce in ka karanta cikin abin da muka sani cikin jim a dunkule bisa ka'ida suka ci, ya ce anna qanunal fi'li yuqabiluhu raddul fi'l. Yawa qanun wannan doka ce ta ilimi, science, scientific. Idan aka sami fi'il to za a sami kuma raddul fi'il yana muqabala da shi. Wa anna hadha radd amma wa yashmalu ashiya'i tabi'iyya wal hayat al-ijtima'iyya. Irin wannan ya daidai yake da abin da yake ɗabi'i, natural, da kuma rayuwar mutane na yau da kullum. Al misali, bisa ɗabi'a da mutum zai ɗauki guba ya sha, kamar a ce ga wani guba Wanda ainihin idan ɓera ya ci zai mutu misali, to sai ɓera ya ci, to sai ya rayu? Zai mutu. To in aka ce ga wani abu in mutum ya ci zai mutu, sai mutum ya ɗauka ya ci, mai zai mutu. Wannan menene? Kanuni ne na raddul fi'il. Fi'il ɗinsa ya ci guba, raddul fi'il kuma guba ya kashe shi. Kan mutum ya hawo yana tsoron ruwan sama bene sai ya tsirgo, shi kenan sai ya dira ya ta dariya. Ka san ya faɗo zai faɗo ya tarwatse daidai gwargwadon tsawon inda ya faɗo ɗin, ko ya zama yana da tsawon gaske ya zama in ya faɗo ma zai wargaje ne, ko kuma ya zama ba yana da tsawo ne zai karere, ko kuma tana iya ɗaurawa ya mutu ko ya kare. Wannan ƙa'ida ce ɗabi'ai akan abubuwa, tsire-tsire ne, shuke-shuke, dabbobi ne, ne da wayannan ɗabi'u. To haka ma a rayuwa na yau da kullum, ya rayuwar mujtama a social life, har wala irin wayannan idan mahukumta suka yi barna, ba yana nufin sai su wuce da shi ba ne. Yawa, idan aka sami aka je aka shekar da jini ne, aka kisan kai, ba sai kuma shikenan sai a wuce da shi ba. Karanta tarihi ka ji, karanta tarihi ka, dole za a sami wannan kanuni ne har a ijtima'iyya. Hada sahihun min ghairi shakk, ya ce wannan gaskiya ne ba shakka, ba ko shakka, la anna ilma raddu fi'l mujahal. Yawa, domin ai ilimi ma reaction ne na jahilci, wato yana muƙabala da shi, ilmi jahilci. Wal islaha raddu fi'l lil fasad, gyara raddin reaction ne ga barna. Idan abu ya lalace, yanzu misali abu bai lalace ba ana gyara shi, gyara ya zama mene? Reaction ga lalacewa. Yawa, duk abin da kaji an ce saboda haka idan abu aka ce ya lalace sai a ce to a gyara, muƙabala yana muƙabala da shi. Wani kuma wannan ya wuce da yawan gaske a surori daban-daban duk. To kuma wannan kanuni ne zaunan ne, kar ka ɗauka idan kayi fi'il action kar ka ba za ka gara action ba. Ka'ida ne, yawa, ka'ida ne. Kar ka ce man wannan ka'idan ɗabi'iya ne a abubuwa natural, ba shi a cikin society. Sai mu ce maka a cikin society ma ka yake. Ko tatsuniya ce, wani ya ce ga ta nan ga ta nan ku, aka ce ta zo mu ji ta. Tatsuniyar da na muku ran na ce eh, wata rana kenan a wani gari an yi wani sarki azzalimi, yana ta tursasa talakawa, ya ƙwace musu gonaki, ya ƙwace musu gidaje, ya ƙwace musu shanu, ya yanka waɗansu su, ya mutsutsuke su. Ana nan ana nan, wata rana su mutane suna ta kuka suna cewa Allah ya kawo musu maceci, Allah ya kawo musu wanda zai cece su. Ana nan ana nan, da gari ya waye sai aka ga ashe sarkin nan ya zama wali, sai ya cece su daga cutar da yake musu ada. Kurungus, ai ka san zaka ce kai ya kai ya kai, ba haka ake tatsuniya ba, kai ya tatsuniya ba. Me ya same shi sakamakon mummunan aikin da ya yi da wa'inda ya karkashe kuma fa aka ce ai yanzu ya zama wali. To barnan da ya da fa, a shi kenan, ai ya zama wali, a shi kenan, ce ya cuci. To wanda ya cuta a da fa, to amma yanzu da ya cece su kuma macuci ya zama maceci. To su haka mutane suke so, su abin da suke so kenan, wato ya zama na a sami fi'il babu raddin fi'il, wanda ke ba zai yi ba. Ai action babu consequence, ba rufa kashin, ba zai yiwu ba. Wannan wani abu ne ɗabi'i natural, dole lokacin da ka ɗauki wani mataki kar ka saurari sakamako. Yawa, Allah ta'ala ya ce wazaru zahiral ismi wa batina innal ladhina yaksubuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaktarifun. Ku bar dukkan laifuffuka na ɓoye, na bayyana da na ɓoye. Masu aikata laifuffuka sai an saka musu da laifuffukan su. Duk lokacin da aka yi laifi sai kaga raddin fi'il, kar ka ɗauka yana wucewa. Na'am, kar ka kana aiki to ba a yafiya, sun ce yan ana yafiya, amma yafewa din ai raddin fi'il ne, kyan shi kar ka yi laifi. Amma in kai laifi, in Allah yana son bawa baya son ya gasa shi a wuta, sai ya jarabce shi da jarabawa a nan duniya, ya kankare masa zunubinsa. Saboda kaga wannan jarabawa da za ta zo wanda za ta kankare zunubi, kaga sakamakon menene?
Sakamakon zunubin ne. Kar ka ce man duk lokacin da ka ga masiba kankar zunubi ne ka. Akwai masiba da Allah kan yi sa mutum ya ɗaukaki darajar shi da ita. Shi kun ba laifi ba, amma ya gamu da bala'i, amma wannan bala'in ya ɗaukaka shi. Amma duk lokacin da ka samu wani aiki, kar ka ɗauka zai wuce ne kawai. To su ko zaton azzalumai kenan, sai su ɗauka su za su yi ɓarna ne amma za su wuce da shi. Tunanin su kamar duniyan nan iyakanta kenan, kuma yanzu in suka yi ɓarnan su za su iya ci gaba. Kuma a tarihi bai taɓa faruwa ba, amma kuma haka suke tunani. Bai taɓa faruwa ba a tarihi. Karanta tarihi ka gani, yaushe ne ka ga waɗansu mutane da wani nau'in ɓarna sai ka ga sun wuce da shi? To ga ayan ƙarshe mai ban tsoro. Su mutane da suke ɓarna suke ganin ba abin da ya same su, suke ganin kamar shi kenan, tunda wani abu ya same su ba komi. Har ma wasu saboda wannan suke ganin cewa to ai ma su suna ganin ma ba da gaske ne akwai Allah, tunda akwai shi me yasa ya ƙyale ake abubuwa, bai komi ba. To Allah ta'ala yake cewa walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata, da bai kyara kowa a doron ƙasa ba, a doron ƙasa ba, da ba doron ƙasa ba wani mai motsi, dabba ma'ana mai tafiya, da ba wani mai motsi, ma'ana ba wanda za a ƙyale. Inda Allah yana kamu da zunubi, da kayi ayi maka, da kayi ayi maka, da ba kowa a doron ƙasa. Walakin yu'akhiruhum, amma yana jinkirta musu ne ila ajalin musamma, ya zuwa wani ajali zaunanne. Akwai wani lokacin da za a zo a ga sakamakon. Wanne ne wannan ajalin? Ku gaya min. Tashi bayan mutuwa. Kiyama na nan tafe, wuta da aljanna na nan. Saboda haka idan kuka yi aiki kuka ga ba a yi muku komai ba, yana nufin kun wuce da shi ba ne. Akwai ranar sakamako ne. Da Allah yana kawo mutane da laifinsu, da bai ƙyale kowa ba, amma yana jinkirta musu. To wannan aya da ban tsoro, domin aka ce kana yin abu kaga shiru ba a yi maka komai ba, aka ce ai duk ana jiran ka ne, to lalle ran da aka haɗu ajalin musamman nan ba za ka ji da daɗi. Tare mu nemi afuwan Allah a kamunsa na gobe kiyama. Fa idza jaa ajaluhum, in ajalin su ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Allah yana ganin bayansa. In ba in ajalin ya zo yana gani, yana ganin bayansa, ya ga abin da ka aikata. Allah ba ya bukatan shaidu, na'am yakan sa shaidu, amma yana sa shaidu ne domin ƙarin hujja akan mutum. Da za a zo ranar alkiyama Allah ta'ala ce nan ɓangaren duk na sa abin da kuka aikata ku wuce wuta, wayannan kuma duk na sa abin da kuka aikata ku shiga aljanna. Ha, ashe ai wadan wuta ce haka haka ce, ai to ai na riga na sani ka aikin wuta ne shi yasa na kawo ka. Sai shi to ai bai san inda ya aikin wutan ba. To shi yasa ake hisabi, har sai a zo da shi, a zo da shaidu. Domin shi adalci ba kawai ana yin sa ba ne, ana buƙatar a nuna yi. Shi yasa bayan an gama tantance hisabi ma sai kuma a ce a awon sikeli, a zo a auna sikeli ga ayyukan mutum mai kyau ga marasa kyau, a auna ya ga inda ya rinjaye. Bayan an ba shi takarda a rubuce ya ga abin da ya aikata, kuma sannan a yi masa hisabi, sannan a yi awo, sannan a ce a je ƙetaren siradi. To wanda duk ya shiga wuta ya tabbatar shi ya ja ma kansa. Kaga ba kawai an masa adalci ba ne, an ma nuna masa an yi adalci. Yawa. Don adalci ba yana bukatan kawai a yi shi ba ne, yana bukatan a nuna an yi shi. To duk mutum ya sani nan gidan aiki ne ba gidan sakamako ba. Lahira kuma gidan sakamako ba aiki. Saboda ka bar ganin wani abu bai faru ba an wuce da shi ba ne. Allah yana saurarawa ne. Na'am, mun ba da labarin ana saka ana dan ƙaramin kamu a nan, kamar yadda tarihi bai nuna cewa azzalumai sun taɓa wucewa da abin da suka yi ba. To kaɗan ne, ba iyakanta kenan, sai na lahira kuma ya wuce nan. Wannan ƙarshen sura kenan.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allah ka gane da abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da shi, ka ba mu iko aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, ya